Mu sauraron mu, barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa ƙungiyar ECOWAS ba ta da kyaukyawar manufa a kanta, shine dalilin da ya sa ta ƙauracewa zaman taron da ya kamata a yi ajiya a birnin Yamai. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar tarayyar Najeriya, aka bayyana cewa kimanin mutane huɗu suka rasa rayukansu a yayin da aka yi garkuwa da wasu da dama a tsakanin jihar Katsina da Zamfara. Sai kuma a ɓangaren da ya shafi Burkina Faso, aƙalla fararen hula 60 ne ake zargin sojojin gwamnati da kashewa. Ƙungiya ce ta kare haƙƙin ɗan adam Human Rights Watch ta yi wannan zargi. A yayin da a ɓangaren da ya shafi ƙasar Faransa kuma, wato kotu ta yi watsi da batun da ya shafi doka ta shanin da ya shafi tafiye-tafiye. Su kuma ga labaran kamar yadda suke. Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce ƙungiyar ECOWAS san ba ta da kyaukyawar manufa zuwa ga ƙasar jamhuriyar Nijar. Firaministan ya yi wannan zargi ne bayan da ƙungiyar ta ƙauracewa ganawar da ya kamata a yi a jiya Alhamis a birnin Mai tsakaninta da sojojin da ke mulki a wannan ƙasa. Ga dai abin da Lamine Zeine ke cewa lokacin da yake zantawa da manema labarai a gaban ministan harkokin wajen ƙasar Togo Robert Dussey, wanda yake a matsayin mai shiga tsakani.
Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba authorization hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawwa ba tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin da ya lalace ba za su iya zuwa ba. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Kuma an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka dora ma ƙasar mu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Ƙasar Togo ya riga ya zo, wannan bawan Allah dama wancan gamin ya zo suka ƙi zawa, kuma yanzu wannan gamin ma ya zo ba su zo ba. Yanzu ya kamata mutan ƙasar Nijar su sani a san hanyar da aka bi wannan rashin adalci da aka ɗora mana a ɗage shi.
Ali Lamine Zeine Muhammad kenan, Prime Minister Jamhuriyar Nijar. Akalla mutane huɗu ne aka bayyana cewa an kashe tare da yin garkuwa da wasu gwammai a lokacin da 'yan ta'adda suka kai wa wani sashe da ke jihar Zamfara da Katsina hari. Mazauna jihohi na Katsina da Zamfara sun sake fuskantar wannan sabon wato hari ne a cikin 'yan makonnin nan. Jaridar Premium Times a Najeriya ta bayyana cewa ta jiyo daga Ganau na cewa 'yan ta'addan sun buɗa wa wani ayar motoci wuta ne a kusa da garin Dogon Ƙarfe da ke kan hanyar Gusau da Talatar Mafara, wato da misalin ƙarfe 7 na maraice. Rundunar sojin 'yan sanda, wato rundunar soji da 'yan sanda jihar Filato da ke Najeriya, sun sanar da kama mutane da dama da ake zargi da hannu a wajen tada rikicin da ke da nasaba da addini da kuma kabilanci da ya haifar da rasa rayukan mutane da dama a karamar hukumar Mangu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummomin da ke yankin ke zargin jami'an tsaro da goyon bayan wani ɓangare. Dangane da halin da ake ciki kuma, mun tuntuɓi sakataren ƙungiyar agaji ta Red Cross da ke jihar Plateau, Nuruddin na wato Hussaini Magaji, ga kuma a bayanin da ya mana.
To, halin da ake ciki yanzu a garin Mangu, an sami kwanciyar hankali bayan da jami'an tsaro suka yi ƙoƙari wajen kwantar da hankali a garin. Har yanzu dai mutane suna cikin dokar ta ɓaci ta awa 24, wanda kowa yana gida a killace. To, yana daga matsalolin da mutane suke fuskanta na rashin sakewa da fita neman abincin da za su ci da sauran walwala na rayuwa dai gabaki ɗaya.
Kuna da wani adadi na ko mutuwa ko jikata?
A yanzu abin da muka mai da hankali shine wayanda aka samu jikkata, wayanda aka ba su taimakon farko. Akwai mutane wayanda suka samu rauni wanda ya munana, ana ƙoƙarin a kai su manyan asibitoci domin a ba su magani. To, ba mu da wani adadi da za mu iya cewa gashi, tunda har yanzu ba a gama buɗe garin ba. An rasa rai, amma ba za mu iya cewa ga adadin mutanen da suka rasu ba, saboda abu ne da ya faffantsama. Sannan akwai wuraren wasu ɗan ƙauyuka a bayan gari da su ma nan abubuwan da ya faru a yanki.
Nuruddin wato Saini Magaji kenan. Wato ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch a jiya Alhamis ta bayyana cewa a shekarar da ta gabata sojojin ƙasar Burkina Faso sun hallaka akalla fararen hula 60 a cikin wasu jeran hare-haren da suka kai da jirage mara matuƙa, wadda ake ce ƙungiyar ke cewa zai iya zama laifin yaƙi. Idan dai wato ita dai gwamnatin wannan ƙasa da ke yankin Sahel a yammacin nahiyar Afirka ta bayyana cewa hare-haren da take kaiwa tana kai su ne akan mayaka masu tsatsauran ra'ayin addini da ke ikirarin jihadi da kuma ƙungiyoyin 'yan tawaye da ke gudanar da ayyukansu a lunguna da saƙuna masu nisa na ƙasar. Ƙungiyar Sense da ke fafutukar tabbatar da adalci a Burkina Faso ta ce wasu mutane da ba a tabbatar ba sun yi awon gaba da shugabanta, shahararren lauyan nan Gon Kam, a birnin Wagadugun, babban birnin ƙasar. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Ƙungiyar ta ce an sace Guy Hapkam ne jim kaɗan da saukarsa a filin sauka da tashin jiragen sama na Wagadugu bayan da ya dawo daga Bobo Dioulasso. Garkuwa da lauya Kam lamari da ya matuƙar ɗaga wa jama'a hankali a daidai wannan lokaci da ƙasar ke fama da ayyukan ta'addanci. Tsohon majistiran dai shine lauyan tsohon shugaban ƙasar Thomas Sankara, wanda ya taɓa yin mulki daga shekarar 1993 zuwa 1997 kafin a kashe shi a juyin mulkin da Blaise Compaore ya jagoranta. Tun bayan juyin mulkin sojin da Kaftin Ibrahim Traore ya jagoranta a watan Satumbar shekarar 2022 a Burkina Faso, aka fara samun matsalolin garkuwa da mutane, musamman 'yan siyasa da masu hamayya da mulkin soji. Tun a cikin watan jiya ne tsohon ministan harkokin wajen ƙasar kuma tsohon jami'i a hukumar kasuwanci ta duniya wato WTO, Ablaise Ouedraogo, ya ɓata kuma ba wanda ya san inda aka tsare shi.
Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ƙarar da ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar kan Isra'ila gaban kotun duniya, wato na kisan ƙare dangi a Gaza, ba za ta raunana dangantakar da ke tsakaninsu ba. Sai dai Blinken ya sake yin watsi da zargin na kisan ƙare dangi. A yau Juma'a ake sa ran kotun duniya za ta yanke hukunci kan amincewa ko kuma amincewa ko watsi da shaidun da ƙasar Afirka ta Kudu ta gabatar mata. Yayin da yake tsokaci kan batun, Blinken ya ce ɗaukar wato suna ƙasar Afirka ta Kudu na da tasiri ga Amurka.
You know our views on the case.
Kamar yadda aka sani, muna nan kan bakanmu akan wannan shari'a. Amma duk da haka, ba shakka muna ɗaukar alaƙarmu da Afirka ta Kudu da mahimmanci. Alaƙa ce mai zurfi da kuma faɗi, wadda ta haɗa fannoni da dama. Don haka samun saɓani akan wani batu ba zai rusa kyakkyawar hulɗarmu ba akan lamura daban-daban.
In so many other areas, and that will continue.
Fassarar kalaman Antony Blinken kenan. Kotun kolin ƙasar Faransa ta yi watsi da wasu muhimman sassa na sabuwar dokar bakin haure da ke samun goyon baya masu tsatsauran ra'ayi. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan.
Bayanai sun ce kotun ta yi watsi da kaso da yawa na ɓangarorin dokar wadda ke daɗa tsaurara damarmakin cin gajiyar tsare-tsaren gwamnati na sauƙaƙa rayuwa ga 'yanci rani da kuma ba su damar dawo da iyalinsu da kuma samar da wakilcin bakin haure a majalisar dokokin ƙasar. Tun farko dai 'yan ra'ayin riƙau ɗin ne suka fara gabatar da dokar wadda ta samu goyon bayan Emmanuel Macron, duk da shi baya jam'iyyar 'yan ra'ayin riƙau ɗin. Tuni dai ministan cikin gida na ƙasar Gerald Darmanin ya yaba wa kotu kan wannan hukunci da ta yi, yana mai cewa dama dokar cike take da kurakurai. To sai dai a nata ɓangare jam'iyyar ra'ayin riƙau ta bakin shugabanta Jordan Bardella ya ce wannan hukunci tamkar juyin mulki ne da fannin shari'a ya yi wa ƙasar da goyon bayan gwamnati. Jordan ya kuma kwatanta dokar a matsayin hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen matsalar bakin haure a Faransa.
Ƙasa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya samu kyakkyawan tarbe da jardar duma na karramawa, wato haɗe da giwaye, a jiya Alhamis a lokacin da ya ziyarci ƙasar India. Idan wato ita dai Faransa tana ƙoƙarin ganin ta tsaye da ruwan miya akan wasu yarjejeniyoyin kasuwanci masu tsoka tsakaninta da katafariyar ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki ta biyar a duniya. A yau Juma'a rana ce da Aminiya ke wallafa labaranta full, kuma akan haka, kamar yadda muka saba, ka misali na tare da editan ta Alhaji Shehu Salihu Makera. Ga kuma
Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida Aminiya ke ɗauke da su a wannan makon.
To.
To babban labarinmu mai yadda ake sace ƙanan yara a Bauchi a mayar da su Ibo ya yi bincike ne tare da tattauna da iyayen yaran da aka sace a daga Bauchi aka kai su Kano, daga can kuma aka wuce da su jihohin Ibo. Misali, akwai wani mai suna Hafizu da suka canza masa suna zuwa Okechukwu, akwai Muhammad kuma da suka mayar da shi Chidubem, sannan yaran sun dawo ba sa jin Hausa. Ɗaya daga cikin iyayen yaran ya ce har gida aka zo aka buga aka sace ɗansa. Akwai kuma yarinyar da har yau ba a gano iyayenta ba. Sai kuma labarin na biyu da ke cewa duk da haɗin layin waya da na katin ɗan ƙasa, garkuwa da mutane na ci gaba. An sace mutum 12,000 cikin shekara 2, sannan akwai sakaci daga kamfanin sadarwa, in ji masana. Akwai kuma labarin yadda Katsina ko masu firi da shanu da jakuna da kekuna. Muna yin cinikin naira 30,000 a rana, in ji masu keken shanu. Sai kuma labarin yadda aka fanso 'yan uwan Nabiha daga masu garkuwa. Akwai sabon rikicin da ya barke a garin Mangu na jihar Plateau. Akwai kama shugaban Miyetti Allah Kautal Hore Bello Bodejo. Sai kuma adawar da ƙungiyar kare muradun Arewa ta ACF da ta dattawan Arewa Northern Elders Forum da ƙungiyar matasan Arewa 16 suka nuna kan shirin ɗauke wasu ofisoshin babban bankin Najeriya da hukumar kula da tashoshin jiragen sama ta Najeriya, da kuma hatsaniyar da ta faru a yunkurin da korarrun 'yan majalisar jihar Plateau suka yi na shiga majalisar, sai kuma haramta amfani da mazubin abinci na take away a Lagos. Waɗannan sa daga cikin labarin nan cikin gida Najeriya.
Na'am, to a ɓangaren ƙasashen ƙetare fa?
So a ɓangaren ƙasashen waje mun duba wainar da ake toya ne a yankin Gaza na rikicin, wato rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Falasɗinawa ko Hamas sun jin kundin bayan Isra'ila 21 a wannan mako. Akwai yunkurin kulla yarjejeniya ta bayan fage da tsagaita wuta. Sai barkar da ke neman faruwa tsakanin Firaministan Isra'ila Netanyahu da jagoran yaƙin Isra'ila a Gaza ɗin.
To bari mu je ɓangaren abin al'ajabi.
To a ɓangaren abin al'ajabi akwai wani ƙauye ne da mazaunan cikinsa gaba ɗaya masu ciwon mantuwa ne. Sai kuma wanda ya kashe ɗansa da bindiga saboda ɗanya akan rikicin sanya tutar jam'iyyar siyasa a tsakaninsu. Da kuma wani zakara da aka ce an yanka shi ya kwana ya yi ne bai mutu ba.
To ɓangaren nishaɗi kuma fa?
To a ɓangaren nishaɗi mun tattauna ne da fitaccen producer na Nazir Dan Hajiya game da harkokin da ke faruwa a masana'antar da wasu abubuwa da suka faru da shi da ake cewa yana zargin 'yan matan Kannywood din da kan yadda hanyoyin da suke samun kuɗaɗe da sauransu.
To bari mu karkare da ɓangaren wasanni.
To a ɓangaren wasanni mun duba halin da ake ciki ne a gasar cin kofin Afirka na 2023. Ghana ta kula kocinta da sauran masu horar da 'yan wasanta. Ita kuma Najeriya za ta fafata da Kamaru a wasan zagaye na biyu, yayin da Muhammad Salah ya koma Liverpool domin yin jinya domin da ya samu a lokacin gasa.
To Alhaji Salihu Makera, babban editan jarida Aminiya, muna godiya.
To mu ma muna godiya.
To yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ga shirinmu.
Shirin a wannan mako zai yi duba ne kan illar dafin macizai ga lafiyar bil'adama bayan wasu alkalma da ke sanya Najeriya a sahun ƙasashen da al'ummarsu suka fi gamuwa da harbi ko kuma saran maciji, inda alkalman baya-bayan nan ke cewa a duk mutum 100,000 da ke ƙasar akalla 495 sun taɓa gamuwa da harbin na maciji. Wani bincike na daban ya bayyana cewa harbi ko kuma saran maciji kan haddasa asarar rayukan akalla mutum 2,000 duk shekara a sassan Najeriya. Dr. Nicholas Hamam shine babban likitan asibitin garin Katungu a jihar Gombe, asibiti ɗaya tilo a Najeriya da ke jinyar waɗanda maciji ya harba, ya kuma bayyana ƙaruwar alƙalman waɗanda ke gamuwa da wannan matsala musamman a tsakanin al'ummar karkara.
Harbin maciji dai takan faru ne a wannan gefe ta duniya, ƙasashe masu tasowa, a tsakanin mutane wanda suke aikin gona, waɗanda suke zama a jeji kamar makiyaya Fulani wanda suke bada a shanukansu a jeji da kuma akuyoyi da sauransu. So yawanci ne rashin lafiya ne wanda ya kwanta akan mutane waɗanda ba su suna karkarin neman hanyar abinci ne, suna neman hanyar abinci, suna ruwa dabbobin sosai su yi karo da wannan dabba ne. To mutumin da kuma yake noma kuma yake ruwa da hanyar dabba, tabbatacce mutum ne wanda yake da cikin low social economic class, wato wanda suke matsayi na rayuwa na kasa kasa sosai, wanda garin neman abinci ne sai su yi karo da harka da ita harbi na maciji. Asibitin nan dai a cikin shekara Guda 8 da ya wuce, don za mu ce 8 da ya wuce, kalla a shekara mukan ga marasa lafiya wanda maciji ya harbe su fiye da 2,000 a shekara. In fact, a shekarun baya ma zuwa 20.